للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin Muwatta'ul Imam Malik. Allah ya ƙara masa yarda. Muna dai cikin Kitabul Mukatab. Muna babi na biyar a cikin shi, babun bai'ul mukatab ko babu bai'ul mukatab. Za mu tashi a ciki a faɗin al'imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Qala Malikun, la basa an yashtari al-mukatabu kitabatahu bi'ainin aw ardin mukhalifin lima kutiba bihi min al-aini aw al-ardi aw ghairi mukhalifin mu'ajjalin aw mu'akharin. Al-Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, babu laifi mukatab ya sai kitaban da aka yi masa, sawa'un da ruwan kuɗi, kaman cash kenan, au ardin, ko da wani kaya da ake saya da shi, kaman ya ba da shanu ko ya ba da fili ko makamancin wannan, wani urud na tijara, mukhalifin lima kutiba lahu bihi, lima kutiba bihi min al-aini aw al-ardi, sawa'un wannan dukiyan ruwan kuɗin ko wannan kayan da ya sayayyan da shi ya saba da abin da aka yi mukataba da shi. An yi mukataba shi ya kawo shanu 10 duk shekara har shekara 10. Sai shi kuma zai ce to yanzu yana so da Allah a mayar da shi shekara 5, amma zai kawo awaki 50 50. Kaga mukhalifin lima kutiba, an yi mukataba akan shanu shi ya canza, kuma an yi mukataba akan shekara 10 ya mayar 5, misali nake yi. Awil ardi aw gairi mukhalifin, koko bai saba ba, mu'ajjalin, shin zai gaggaro ne kamar yanzu yanda na bada misali, an yi shekara 10 ya ce shekara 5, ko an yi shekara 10 ya ce shekara 1, au mu'akharin, koko zai jinkirta, an yi da shi cikin shekara 2 ya ce to zai kawo raƙuma 20 cikin shekara 2, ya ce a ɗaga mashi ya zama shekara 3 ya kawo raƙuma 30. In muka lura zahirin wannan gaba ɗaya duk abin da aka hana sun haɗu a ciki. Amma kuma ga Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce la ba'asa. Ko ba haka ba? Menene riban nasi'ati nation? Ba a jinkirta ai ƙari ba? Menene bai ukali'in bikali'in? Shi mukatab ba bashi ne a kansa ba, sai kuma ya ce a jinkirta masa, kuma ya saya da wani bashi ya jinkirta? Menene a ba wa ta'ajjal da muka yi magana a baya? Ba a ƙaddamar da bashi a ce ka rage wani abu a biya ka yanzu ba? Duk ba mun karanta ba? Amma kuma ga Imam Malik ya ce duk la ba'sa. To wato fiqihu ne a nan wanda idan kana ganin karatuttukan su sai ka rasa ba yanda za ka yi ka gane dai, kawai sai cewa man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Wato matsayin su cikin riska ya wuce dukkan tasawur ɗin wallahi. Me yasa Imam Malik, ka duba wato hasken manzanci yanda yake kusanci da zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, yanda yake haifar da wani irin haske cikin riska a ilimi. Can duk da aka yi magana, in ka lura, atraf ɗin a kasuwancin abubuwa uku ne: mai saye da mai sayarwa da abin da ake saye. Ko ba haka ba? Mai saye da mai sayarwa da abin da ake saye. Ko? Duk mu'amala, ai abin da take haɗawa kenan waɗannan ko? To a nan wajen shi mukatab da zai saya, ai in ka lura kuma kansa zai saya. Ko ba haka ba? Saboda haka ya zama lahu shabahul wajhaini kenan. Yana nan a matsayin mai saya kuma yana nan a matsayin sil'ar da za a sayar ɗin. Tunda ai ‘yancin shi ne zai saya. Kuma shi kan shi ne zai saya. Inda wani ne zai saya a nan wajen, wannan sigar cinikin akwai cikinsu waɗanda ba za suka haramta.
Idan ya zama da nau'in kuɗi iri ɗaya ne, ya zama riba. Idan ya zama an ƙarƙarrabo ne, an ƙara kuɗi, a wajen wasu malamai ya zama ba wa ta'ajjal, bai halatta ba, ko in wani ne zai fansa. To amma a nan da yake shi kanshi ne zai fanshi kansa. Saboda haka a nan sai shi mai fansan ya koma kuma shi ne sil'a, shi ne kayan da za a sayar. Ina fatan mun fahimta. To da wanne ya fi kama? Ya fi kama da sil'a, ko? Ya fi kama da sil'a, bawa a nan wajen ya fi kama da sil'a, ya fi kama da abin da ake sayarwa. Saboda tun da ya fi kama da sil'a, to yanzu a jinkirta ko a ƙaddamar, a sayar da kuɗi ko da arad, a ƙara shekaru ko a rage, dukkanan ba su da bambanci, domin abin da zai saya ba waɗannan abubuwan ba ne, ‘yancinsa ne. Ina fata mun fahimta, kuma shi ne sil'ar shi kansa. Saboda haka sai a nan sai ya zama ya saba da duka waɗancan a ƙa'idojin da muka sani na nasi'a, da ƙa'idojin mislan bi mislin, da ƙa'idojin ba'wa ta'ajjal da sauransu, saboda shi kansa ne sil'an a nan wajen. To kuma ka san a ƙa'idan malamai in suna ƙiyasi, ko da ke wannan ma dama ya shiga cikin ƙiyasul shaba ne, amma in suna ƙiyasul illa ɗin ma, suna da wata ƙa'ida ta tanqihul manat, ko? Ai ta cire menene ya ba a buƙatan shi ko ya raba wannan da wannan har a kai zuwa ga ainihin. To amma abin da yasa nake mamaki, zamanin sai al-Imam Malik, Allah ya kara musu yarda, duk waɗannan ka'idojin fa ba a sa su ba. Amma zurfin fiqihun su, dan inda bayan an sa ka'idojin ne suka yi magana, sai a ce ya karanta ka'idojin ne. Amma zurfin fiqihun su ne kawai yasa da mas'ala ta zo za su yi tanqihinta, su cire duk abin da ya raba wancan da wancan, su fitar da hukunci gwargwadon kowace matsala a wajenta. Wannan karatu ne mai wahala. Karatu ne mai wahala. Mu da yake an riga an ba mu shi da arha, sai mu ɗauka abu mai sauƙi ne. Allah ya ƙara musu yarda. Qala Malikun fil mukatabi yahliku wa yatruku umma waladin wa auladan lahu sigharan minha aw min ghayriha fala yaquna ala as-sa'i wa yukhafu alaihim al-ajzu an kitabatihim. Qala tuba'u ummu waladi abihim إذا كان في ثمنها ما يؤدى به عنهم جميع كتابتهم، أمهم كانت أو غير أمهم، يؤدى عنهم ويعتقون، لأن أباهم كان لا يمنع بيعها إذا خاف العجز عن كتابته، فهؤلاء إذا خيف عليهم العجز بيعت أم ولد أبيهم فيؤدى عنهم ثمنها، فإن لم يكن في ثمنها ما يؤدى عنهم لم تقو هي ولا هم، ولم تقو هي ولا هم على السعي رجعوا جميعا رقيقا لسيدهم. Mutum ne ya rasu, an riga an yi mukataba da shi, kuma mukataban nan ‘ya'yansa sun shiga, suna cikin mukataba. Shi kansa yana da baiwa sadaka, shi kanshi a mazhaban Malikiya, a mazhaban Imam Malik na cewa bawa zai iya mallaka ko? Shi kanshi bawan da aka yi mukataba da shi yana da tasa baiwar sadaka. Sawa'un ita ce mahaifiyar waɗannan ‘ya'yan nashi ko ba ita ba ce, duk ɗaya ne a wajen Imam Malik. Ya rasu bai gama biyan wannan kuɗin mukataban ba, kuma ba ya da komai sai wannan baiwar sadaka da ta haifan masa waɗannan ‘ya'yan. To shin za a iya sayar da ita a ta ci gaba da bauta kenan a wani waje ita, don ‘ya'yan shi a cika kuɗin ragowan ‘ya'yan shi, ‘ya'yan shi su ‘yantu da suka shiga cikin mukataba ba a gama biya ba, ko ba za a sayar ba? Imam Malik ce za a saida ta, sai a sayar da ita, domin in ba a sayar ba da ita da su duka za su koma bauta. Wai Imam Malik ya yi mura'atin maslaha da cewa inda mutumin yana da rai, ya sami kansa a wannan yanayin, ba ya da komai sai ita wannan ummu walad ɗin, kuma gashi da ‘ya'yansa, ko a sayar da ita da shi da ‘ya'yansa su ‘yantu, ko kuma a barta a cikin a ƙi sayar da ita, da shi da ita da ‘ya'yan duk su zauna cikin bauta. Saboda haka ya ce inda yana da rai, ai zai zaɓi a sayar da ita ko?
Dan shi da ‘'ya'yansa su ‘yantu. To haka yanzu da baya da rai kuma ‘'ya'yansa ƙanana ne, ba za su iya tasarrufi akan kansu ba, to za a sayar da ita don su ‘'ya'yan su ‘yantu. A cika kuɗin mukataban, ‘'ya'yan shi su zama sun ‘yantu. Ina fatan mun fahimta. To shine abin da dai Imam Malik yake nufi. Ya haliku ya turku umma waladin wa auladan lahu sigaran, ya bar uwar ‘'ya'ya da kuma yara ƙanana. Minha, daga ita ne, aw min ghairiha, ko daga waninta. Fala yaquna ala sa'i, kuma su ba za su iya su je su yi aiki su zo su ci gaba da kawo wannan kuɗin nujuman ba. Wa yukhafu alaihim al-ajzu an kitabati, kuma ana masu tsoron kasa cika wannan dukiyan su biya wannan mukataba kitaban a lokacin da aka tsara. Qala tuba'u ummu waladi abihim, ya ce to za a sai da ita wannan uwar ƴaƴa din, wannan kuyangar, idza kana fi thamaniha ma yu'adda bihi anhu jami'a kitabatihim, idan in an siyar da ita za a iya biyan duka abin da ya rage na kitaban nasu. Ummahum kanat aw ghayr ummihim, sawa'un ita din ta kasance mahaifiyarsu ce ko ba mahaifiyarsu bace. Yu'adda anhum wa yatiqun, zai zama za a biya masu wannan kuɗin, su kuma su zama sun intu. Da anna abahum kana la yamna'u bai'aha idza khafa al-ajza an kitabatihi, ya ce saboda babansu da yana da rai ba zai ki a sayar da ita ba dan idan ya ji tsoron kasawa, wato in ya ji tsoron kasa biya ba zai ji tsoron ba zai ki a sayar da ita ba. Fa haula idza khifa alaihim al-ajzu bi'at ummu waladi abihim, ya ce to haka waɗannan su ma idan an ji masu tsoron gajiyawa su waɗannan yaran, to za a iya saida wannan kuyangar ta babansu, fa yu'adda anhum thamanuha, sai a biya wanda yayi mukataban, shi mukatib din, da dukiyan su su zama sun yantu, ita kuma ta ci gaba da bauta a wajen da aka saida ta. Fa in lam yakun fi thamaniha ma yu'adda anhu, idan ya zama a cikin kuɗin ta ko da an siyar ba zai isa a biya wannan kuɗin ba, to walam taqwa hiya walahum ala sa'i, kuma da ita da su ba za su iya zuwa su yi aiki su biya wannan kuɗin ba, raja'u jami'an raqiqan li sayyidihim, to da ita da su duk sun koma bayan shi wannan mai gidan wanda ya rasu din, kamar da yadda muka yi bayani. Qala Malikun al'amru indana fi alladhi yabta'u kitabatal mukatabi thumma yahliku al-mukatabu qabla an yu'addiya kitabatahu annahu yarithuhu alladhi ishtara kitabatahu, wa in ajaza falahu raqabatuhu, wa in adda al-mukatabu kitabatahu ila alladhi ishtaraha wa ataqa fawala'uhu lillazi aqada kitabatahu laysa lillazi ishtara kitabatahu min wala'ihi shay. Shi ma wannan wata daƙiƙa fiqhiyya din ne na al-Imam Malik, Allah ya kara masa yarda. Imam Malik ya ce lamari a wajenmu a cikin mutumin da yake sayan kitaba, mutum ne, lura, ba bawan aka don ba za a sai bawan ba kuma ko mutum ne, bari mu sa da Awwalu da Sani da Salisu. Awwalu yana da bawa sunan shi Sani. Sani fa na ce, ba Sani kawai dan a gane. Awwalu yana da bawa sunan shi Sani. Ko? Ko kuma bari mu ce da Bello da Tanko da Jatau. Dan Awwalu, Sani, Salisu a wajen Bahaushe duk Muhammadun ne. Ko? Da Bello da Tanko da Jatau. Duk da Bello ma Muhammadu ne ko? Da amma dai ai shi shine mai bawan ba ko. Bello yana da bawa sunan shi Tanko. Sai ya mukataba da Tanko, ya ce to ka je ka riƙa kawo mun ₦100,000 duk shekara har shekara 10 ka yantu. Suka rabu akan haka. Tanko ya fara kawowa, sai Bello yana buƙatan kuɗi, kuma Tanko bai da hali, dan in Tanko na da hali mun karanta a baya huwa aula bi shira'i kitabatihi min gairihi, saboda al-itqu yubadda'u bihi, ko mun karanta a baya wannan. To sai ya zama shi bai da kuɗi Tanko. Da Bello ya buƙaci naira, an kawo 200,000, sai Bello ya buƙaci 700,000 cikin sauri, yana da lalura, yana son wanda zai bashi 700,000 kawai ya sayar. Bello, Tanko bai da shi. Sai a Jatau ya zo ya ce to shi zai sai wannan mukataba, zai bashi 700,000 ɗin, shi ya yadda ma Tanko ya ci gaba da kawo masa 70,000 70,000 har wata 10 ko wata 12 ya ƙara riba, kaga ya ɗan rage kuɗin, ko kuma ya ci gaba da kawo masa dubu ɗari ɗarin har wata 10 wata 8 ɗin misali. Ina fata mun fahimta. To a nan in muka lura, ba fa bawa aka saya ba, Kitaba aka saya. Me yasa ba bawa aka saya ba? Da ya bayan ya sai zai ce ni ban yarda da wancan mukataban ba, dan haka kawai kai bawa ne na soke, ba zai yiwu ba. Dole ya yarda a ci gaba da biyansa kuɗi har wannan ya ‘yantu. Ina fatan muna fahimta, ina fatan mun gane. To saboda haka sai al-Imam Malik ya ce, al'amru indana fil ladhi yabta'u kitabatal mukatabi, a lamari a wajen mu a cikin wanda zai sai kitaban wani mukatab. Yayi kama da matsalan Barira amma da ɗan bambanci. Da bambanci. Summa yahlikul mukatabu qabla an yu'addiya kitabatahu. Sai mai mukataban, shi wanda aka yi mukataban shi, sai ya rasu kafin ya gama biya. To nan wanda ya saya ɗin, Tanko ke a Jatau kenan a misalin da na bayar, shi zai gaji Tanko da ya rasu, shi zai gaji Tanko da ya rasu, ko Jatau a misalin da na bayar, shi zai gaji Tanko da ya rasu. Tanko ne na ce sunan mukatab ɗin ko? Ko ma dai wane ne na biyun bawa, shi wanda ya zo ya saya yanzu shi zai gada, ba Bello na farko ba. Ina fatan mun gane. Wa in ajaza, idan kuma ya kasa, to bautan Jatau wajen Tanko za ta koma, ko na Tanko ne za ta koma wajen Jatau. Muhimmi dai bautan bawan wajen shi wanda ya siya zai koma. Ina fatan mun fahimta. Good. Wa in addal mukatabu kitabatahu, idan bawan ya zama ya biya kuɗin kuma yanda aka yi da shi, ilal ladzi ishtaraha wa ataqa, ya yantu tun da ya biya yanzu ko, to fa wala'uhu lillazi aqada kitabatahu, yanzu wala'insa kuma ba a wajen wanda ya saya ba ne, a wajen wanda ya yantar da shi da farko ne, yayi mukataba da shi da farko ne. Shi maulan na farkon ne ba maulan na biyun ba, dan na farkon shi ya akdul kitaba din. Ina fatan mun fahimta, ina fatan mun gane. Za ka iya cewa to ga matsalan Barira, shi ita wala'inta ya koma kan Nana Aisha, akan haka ma aka sharaɗi, ita ai ba rasuwa ta yi ba. Kuɗin aka bata ta zo ta ba su akan wala'inta sai kanta, akan wala'i ya zama na wannan, ita ta saye ta a baiwar kenan ta ‘yantar da ita. Ina fatan mun gane bambanci da kyau. Laisa lillazi shara kitabatahu min wala'ihi shay, wanda ya sai kitaban yanzu ba zai zama maulan wannan bawan ba, maulan shi wanda ya akdin da farko tare da shi ne, shine Bello a misalin da muka bayar. An fahimta? To alhamdulillah. Babu sa'ayil mukatab. Wannan babin yana magana akan wato tashi ai aiki na shi mukatab, wanda aka yi mukataba da shi, aikinsa da neman kuɗin da zai kawo ya fanshi kan nasa, aikin da zai yi don ya nema ɗin ya kawo, shine sa'ayi. حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عروة بن الزبير وسليمان بن يسار سئل عن رجل كاتب على نفسه وعلى بنيه ثم مات، هل يسعى بنو المكاتب في كتابة أبيهم أم هم عبيد؟ فقال بل يسعون في كتابة أبيهم ولا يوضع عنهم لموت أبيهم شيء. Wannan hadisin ga nan Yahaya ya ce Imam Malik ya ruwaita daga Imam Malik cewa ya iso masa cewa Urwatu ibn Zubair, sanannen tabi'i dai cikin fuqaha al-fuqaha us-sab'a, da Sulaiman ibn Yasar shi ma sananne cikin dai al-fuqaha us-sab'a dai. Su ila an rajulin, dukan su tabi'ai ne amma ba su haɗu, Imam Malik bai haɗu da su ba. Bal ma shi Urwatu ibn Zubair ya rasu ma shekaran da aka haifi Imam Malik, ko shekaran ko kusa da shekaran, ma'ana dai ya rasu kafin Imam Malik, amma dai a duk almajiransa ya mafi yawan su Imam Malik ya yi ruwa daga wurinsu, irin su Ibn Shihab ibn Zuhri da irin su Hisham ibn Urwa, ga yanan dai muna yawan karanta riwayoyinsa ko. A wa Sulaiman ibn Yasarin su ila an rajulin kataba ala nafsihi, an tambaye su akan wani mutum wanda Ya yi mukataba akan kansa da ‘'ya'yansa, sai ya rasu. To dama ya kaga tunda mukataba ne, zai ci gaba da nemo kuɗi ne yana kawowa ko? To da ya rasu, ‘'ya'yansa shin za su koma bauta ne ko za su ci gaba da aiki suna biyan ragowan kuɗin har su biya su ‘yantu? Shine ya ce hal yas'a banul mukatabi fi kitabati abihim am hum abid? Shin da ya rasu yanzu ‘'ya'yansa sun koma bauta ko su yanzu suna da daman su ma su ci gaba da nema suna kawowa har su ‘yantu? Qala fa qala, suka ce bal yas'auna fi kitabati abihim, a'a, za su ci gaba da nema a cikin kitaban mahaifinsu. Wala yudau anhum li mauti abihim shay'un, ba za a cire musu komai ba saboda babansu ya rasu a ce a'a, to yanzu da ku 10 ne aka yi mukataba da ku da baba da ‘'ya'ya tara, kuma babanku ya fara ba da 100,000, saura 900,000, da haka tun da ya rasu an cire 100,000nsa, yanzu saura 800,000, misali nake yi. A'a, 900,000 nan da ya rage za a kawo, saboda an yi mukataba da su jami'an ne. Ko tun da gaba ɗayansu aka yi mukataba da su, to sai sun ko mutu ko da tara sun ragu saura ɗaya, to sai ya kawo ragowan 900,000 nan gaba ɗaya, sannan shi kaɗai zai ‘yantu. Ina fatan mun fahimta. Baba da ‘ya'yan shi 10 sun yi mukataba akan za su kawo naira miliyan 1 su ‘yantu. Sai baba da ‘ya'ya tara suka yi accident, bayan sun fara biya sun biya 100,000, ba saura 900,000 ba? To yanzu wannan ɗan ɗaya da ya rage ba zai ‘yantu ba sai ya kawo 900,000. Ba za a ce ai shi kai kaɗai ba ne, saboda aka kawo 100,000 shine hissanka, saham ɗinka cikin majmu' ɗin, a'a. Sai ya kawo ragowar kuɗin da aka yi mukataba da su, don gaba ɗayansu aka yi mukataba da su. Shine wala yudau anhum li mauti abihim shay'un, ba abin da za a sauke musu, za a ɗauke musu saboda rasuwan babansu. Qala Malik wa in kanu sigara la yutiquna sa'ya lam yuntazar bihim an yakbaru wa kanu raqiqan li sayyidi abihim illa an yakuna al mukatabu taraka ma yu'adda bihi anhum nujumuhum ila an yatakallafu sa'ya, fa in kana fi ma taraka ma yu'adda anhum uddiya dhalika anhum wa turiku ala halihim hatta yablughu sa'ya, fa in addaw ataku wa in ajazu rakku. Imam Malik ya ce idan suka zama yara ne ƙanana, la yutiquna sa'ya, ba su da ƙarfin da za su iya tashi su nema a su kawo kuɗi, to ba za a ce a'a, ai shikenan yanzu a jira su girma su fara iya nema sannan su nema su kawo wa mai gidan ba, saboda ita shari'a tana mura'atun maslahan kowa. Kamar yadda take mura'atun maslahan mai rauni, haka take mura'atun maslahan mai ƙarfi. Ina fatan mun gane. Lam yuntazar bihim an yakbaru wa kanu raqiqan li sayyidin, ba za a jira a ce sai sun girma ba, shikenan kawai tunda yara ne ba za su iya sa'ayi ba, kuma an yi sharadi akan shekara 1 ko 2 ko 10 za su kawo, kuma yanzu ba za su iya ba, zai iya jira har sai sun kai wannan shekarun ba, amma san me zai faru kafin lokacin ba, to shikenan sun koma bayin mai gidansu. Kuma ma daga cikin hikima haka, in ba bayi ba ne a ba su zama bayin ba a lokacin, wa kuma zai ci gaba da kulawa da su? Yana cikin hikimar musulunci, dan Allah ya riga ya halicci mutane tabaqat. Idan aka ce a ba bayi ba ne, addinin musulunci dan me zai ce musu bayi? Misali su yanzu sun zama atako, to titi za su koma, ko ba haka ba? Titi za su koma, ba su da wanda zai kula da su, kuma ba za su iya nema ba. Ya za su yi kenan? Saboda haka su koma cikin kafalan mai gidan nasu ya fi masu maslaha. Saboda akalla wajibin shi ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ciyar da shi daga abin da ka ci, ka tufatar da shi daga abin da ka sanya na tufafi. Ko? Don haka kaga ya zama masu maslaha a su zama ƙarƙashin wannan mai gidan nasu, su kansu maslahansu ne, bayan shi ma maslahansa ne. Illa an yakuna al-mukatabu taraka ma yu'adda bihi anhum nujumuhum, sai dai idan misali yaran da ya bari yara biyu ne, shekaransu 10 10, a ƙa'ida in an kai shekara 15 ne a irin yanayin garin ake iya zuwa gona a kwadugo a nemo abinci misali. To kuma akan ƙa'idan zai riƙa kawo 100,000 ɗari ne duk shekara, kuma yanzu yana da 500,000 shi mukatab ɗin, shi bawan ya rasu ya bar ‘ya'ya biyu da 500,000. Suna kaga yanzu wannan kuɗin zai isa a biya nujum ɗin shekara 5, watan zai isa a biya kuɗin Biya da za a yi ta biya har na shekara 5, lokacin da zuwa wannan lokacin sun yi girman da za su iya kuma sana'a su cika, su ci gaba da biyan ragowa. To a nan ba za su koma bayi ba, saboda maslahan su a ci gaba da zama mukatabun kuma su yantu ya fi maslahan su a ci gaba da zama bayi a nan wajen. Sai a ɗauki wannan kuɗin nujum ɗin waɗannan shekaru da zuwa wannan lokacin za su zama sun yantu, sai a ba mai gidansu. Idan suka kai shekarun kuma daga nan sai a gina su ci gaba da biya. Ila an ya takallafu saya, har zuwa lokacin da za su kai, za su suna da ƙarfin da za su iya a nema. Fa in kana fi ma turik taraka ma yu'adda anhum uddiya zalika anhum wa turiku ala halihim hatta yablughu saya. Idan ya zama akwai abin da za a iya biyan musu na ɗan wannan lokacin har su kai shekarun sa'ayi ɗin, to shikenan za a biya musu, sai su kuma a bar su har in suka kai shekarun sa'ayi sai su ci gaba fara nema suna biyan abin da ya rage. Fa in addau, idan suka kai shekarun sa'ayi, sun kai shekara 15, sai suka fara nema, sai suka ce kai mu wallahi neman nan da wahala, kawai mun fi son mu ci gaba da zama bayi, to za su koma bayi. Idan kuma suka ce a'a, za mu tsaya, za mu nema, za mu kawo, suka nema suka kawo, to shikenan fa in addau atako wa in ajazu rakko, idan suka kasa shikenan za su koma cikin bauta. Qala malikun a fil mukatabi yamutu wa yatruku malan laysa fihi wafa'ul kitabati wa yatruku waladan ma'ahu fi kitabatihi wa umma waladin فأرادت أم ولده أن تسعى عليهم إنه يدفع إليها المال إذا كانت مأمونة على ذلك قوية على السعي، وإن لم تكن قوية على السعي ولا مأمونة على المال لم تعط شيئا من ذلك، ورجعت هي وولد المكاتب رقيقا لسيد المكاتب. Za mu ɗan yi da ɗan sauri. Wato a nan kuma Imam Malik abin da yake cewa idan mutum ya rasu sai ya bar yara ƙanana, shi mukatab sai ya rasu sai ya bar yara ƙanana tare kuma da ummu walad, kuyanga, sadaka, haka ake ce mata ko? To in ta zama kuma ya ɗan bar kuɗi, amma kuɗin ƙila kasuwan ƙauye yake zuwa, ya bar 500,000, wannan 500,000 shi kuma an yi mukataba da shi akan 800,000, amma ko ma kaddara 500,000, amma a shekara 5 za a biya. To sai ita uwar ‘ya'yan ta ce, tun da ya rasu ga kuɗin shi ya bari, ita a bar mata kuɗin, za ta ci gaba da zuwa kasuwan ƙauyen duk sati. Tana kasuwan tana zuwa abin tana tara abin da tara, in lokacin biya ya yi ta riƙa biya nujum ɗin har lokacin da za su gama biya, to za a bar mata. Amma da sharaɗi in tana da ƙarfi da amana, tana da amana da ƙarfin da an yadda da ita cewa ba za ta gudu ba, kuma ba za ta yi kasala ta kasa ta cinye wannan kuɗin a kwalliya da sauransu ba. To shikenan sai a bata dama sai ta ci gaba da juya kuɗin, tana samu tana biyan wannan kuɗaɗen da ake bin nasu akan lokaci-lokaci. Wata in za ta iya sa'ayin, a baya an yi magana in ‘ya'ya za su yi sa'ayi, to anan ummu walad ma in za ta iya sa'ayi akan ‘ya'yanta ƙanana, to ba za su koma cikin rikku ba, za a bar ta ta sa'ayin ta riƙa kawo abin da ta samu har zuwa lokacin da za su zama sun ‘yantu. Qala malikun idza kataba alqawmu jami'an kitabatan wahida wala rahima bainahum فأجز بعضهم وسعى بعضهم حتى أتقوا جميعا فإن الذين سعوا يرجعون على الذين عجزوا بحصة ما أدوا عنهم لأن بعضهم حملاء عن بعض. Wata Imam Malik ya ce, idan mutane suka yi mukataba, mun dai karanta mukataban mutane da yawa ko? Idan mutane, mutum ya sami bayin shiga sunan su 10, kamar yadda muka ce sai da tuna Ummu Salama tana yi ko? Sai ta ce musu, kamar yadda ce ma Abna'u Yasari, sai ta ce to ku je ku duka ɗin nan ku kawo, ko mai gidan ya ce ku je ku duka ku kawo naira 100,000, ku kawo naira 100,000, ku 10 ne, kowa naira 10,000 kenan misali. Amma dai ba wai kowa naira 10,000 ba, kawai dai ku duka an masu cinikin jumla ne. Wanda suka saba sayan shanu a ƙasan Borno sun saba da wannan, ban san dai na ƙasan Fulani ba, amma na san cinikin jumla suke, ko da su Fulani ba su ma sayarwa su. To, kaga An yi mukataba da su gaba ɗaya ne akan kayan ko akan kuɗin. To shikenan, idan wasu ba su da kuɗi, wasu suna da shi, suna son su ‘yantu, sai masu shi suka yi amfani da kuɗinsu suka biya kuɗin gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta, masu kuɗi suka yi amfani da kuɗinsu suka biya ma kansu da wanda ba su da kuɗi. To a nan, in babu dangantaka tsakaninsu, ba uba da ‘ya'ya ne kamar yadda muke ba da misali ba, to waɗanda suka biya sun zama suna bin waɗanda suka biya ma bashi. Sai mu'amalar duk yanzu sun ‘yantu gaba ɗayansu. To amma yanzu mu'amalar, saboda mutum ba zai iya ware kanshi, an ce ku je ku 10 ku kawo kuɗi ku ‘yantu, ɗayansu yana da miliyan 10, sauran kuma ba mai ko naira 100. Shi kuma wanda ke da miliyan 10 maslahan shi ne a ‘yantu, su kuma ba su da ko naira 100 ragowa. To saboda haka zai iya ba da 10,000 ko 100,000, shikenan, to ga 10,000 duk mun ‘yantu, shi mai kuɗin. To amma yanzu sai ya koma, to ku ina bin ku bashi, sai a yi lissafi kowa sai mu ga nawa zai biya cikin wannan 10,000, kowa a yi mashi hissa. Yanzu ya koma percentage, da asali ba percentage ba ne, da asali ba hissa ba ne, majmu' ne, amma yanzu in za su biya gaba ɗaya ya koma percentage, sai a raba gwargwadon adadin su. Su 10 ne, shi an cire nashi ya zama 1,000, yanzu yana bin su 9,000. Ina fatan mun fahimta. Shine kadai abin da al-Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, yake nuna mana a nan. Za mu haƙura haka nan. Abin da ya sa akwai karatun da nake so mu fara. Na taɓa da aka kawo min littafin, ban samu na karanta shi ba da farko, na ba wasu ‘yan uwa. Ina jin su Malam Mustapha ne da su Dr. Idris da su Malam Munir da su mutanen Zaria dai da wasu, cewa su karanta su bani shawara, za mu iya karantar da shi ko ba za mu iya ba. Da suka karanta dukkan sun ce ba za a iya karantarwa ba, amma da saboda dalilansu da ni bai mun ba. Saboda dalilansu da ni bai mun ba, ni na karrara zan karantar da shi a dukansu, amma wanda suka karanta sun ce a'a, kar a karantar, saboda sun faɗi dalilansu, amma ni duka dalilan ba su yi mun ba. Ba taurin kai ba ne, dawa kan kowa da tauri. Imani da abin da kake kai imani da shi ne. Ka san mutum yakan yi imani da abu, imanin da Sayyidina Ali yana law kushifal hijabu mazdattu yaqinan. Ko? To irin wannan imanin idan mutum yayi da wahala a iya kawar da shi. Kaga yanzu abubuwa sun faru, alhamdulillah, amma duka abubuwan da suka faru na faɗa wasu ƴan uwa. Kaman rehearsal ne aka yi. Kun fito kuna kira cewa a zo a haɗa kai, to bari a ɗan gwada ku daga cikin ɗakin ku a yi maku ruwan, ko da kai wasu kai bama bamai ba, soso ne aka yi ta jefowa, ko a yi maku ruwan soso daga cikin ɗakin ku. A ga yaya wani mataki za ku ɗauka, za ku koma faɗa da waɗannan wanda suke maku wannan, kaga ya nuna ba ku da ahaliyar wancan aikin mai girma da kuke son yi kenan. Inda kun shagala da faɗa da ƴan uwanku da suke faɗa da ku, to ya nuna a ku da kuke neman a haɗa kai kuma daga cikin ɗaki, kun kasa haɗa cikin ɗakin ku, yaya kuma babban gida. Ina fatan mun fahimta. To kuma ina kyautata san gaskiya mun ci jarabawa. Ina kyautata so insha Allah mun ci. Mun ci. Saboda haka ya nuna cewa mun ci wannan teaching practice din, mun ci wannan rehearsal din, mun ci test din. So exam din ma in Allah yadda za mu ci. Insha Allah za mu ci. Insha Allah. Muna da yaƙini ne mai ƙarfi akan abin da muke yi. Muna da yaƙini mai ƙarfi ba na wasa ba. Kawai in muka ba mu son magana da yawa saboda kada ya zama kamar da'awi, amma muna da yaƙini ne mai ƙarfi. Mai ƙarfi ƙwarai. Allah ya ƙara wa Maulana Sheikh Tahir lafiya da yarda. Wata rana shekaru da ɗan dama, ba ƙwarai ba, ya taɓa kiranmu da ni da ɗaya daga cikin ‘ya'yansa na ciki, mu ma ‘ya'yansa ne, Allah ya ƙara masa yarda. Saidi Bashir, a cikin jama'a, amma sai ya jawo mu kusa da shi, yadda ba wanda zai ji abin da yake faɗi sai mu biyu. Ya faɗa mun wata magana a game da irin wannan manhajin na da'awa da muke kai, da izini akan wannan manhajin, wanda bayan mun tashi sai da shi Sayyidi Bashir ya ce mun, wallahi Idan ba don a kunninsa Shehu Maulana Sheikh ya faɗi wannan maganan ba, idan ba don shi ya faɗa wa wannan maganan ba, kowaye a duniya ya ce masa shehi zai faɗa ba zai yadda ba. Kowane ne a duniya, kaga shi ɗansa ne na cikinsa. Ya ce kowane ne a duniya zai ce masa shehi zai faɗi wannan magana, to wallahi ba zai yadda ba. To kuma ka san mu izinin mu daga shehin mu, haddith wala haraj. Ko? To haka dai ga sunan, wannan misali kawai na bayar. Saboda gaskiya abin da muke yi, wallahi wallahi fa ba da gaske ne, da gaske ne sosai, ba za mu daina ba. Ba za mu daina, amma idan za mu ta lallashe mu, dan na yi magana da manya da dama daga satin da ya wuce zuwa yau. Kuma na gane daga cikin kurakurai da na gajiyawan mu a cikin abin da muke yi shine akwai waɗanda suna jin suna da haƙƙi, kuma da gaske suna da haƙƙin, suna da haƙƙi kar su ji mu a gari kawai muna wani abu ba tare da mun zo mun masu bayanin me muke yi, me muke son yi ba. Kuma suna da gaskiya, soyayya ne da ƙauna, suna son mu ne, suna ganin mu kayansu ne. Saboda haka suna ganin duk abin da za mu yi ya kamata a ce mun masu bayanin me muke nufi da abin, me muke son yi, kuma gaskiya ne. Mu kuma zaton yardansu da mu ya kai duk inda suka ji mu sun san cewan kawai aikinsu muke yi, so ba wani damuwa, mu zaton mu kenan. Shi yasa kawai muka ba mu wani damu, ba mu muhimmanta ba, amma mun yadda gaskiya wannan ya kamata a ce a riƙa mura'atin mashaa'ir na waɗanda suke jin cewan su da kai su naka ne, kai nasu ne. Da ya kamata abubuwa irin wannan su zama ana tafiya tare, wato suna da masaniya akan abin da ake yi. To gaskiya ka san alkamalu lillah, bawa ba zai gushe yana da gajiyawa a wani janibi ko wani janibi ba. Wannan janibin me ake ce mashi? Janibin wato irin wannan sanarwa ɗin da sauransu da kaza yana cikin jawanib ɗin rauninmu. Allah ya gyara mana. To littafin da nake so in karanta, za mu riƙa karatun shi duk ran da muka zo karatu, sai dai ran da na manta ban ɗauko ba. Eh, ina so in faɗi sunan littafin. Sunan shi fi tariqi ila al-ulfati al-islamiyyati. Fi tariqi ila al-ulfati al-islamiyya, muhawalatun ta'siliyatun wa ru'yatun jadida. Sunan mawallafin Abdul Fatah ibn Salih al-Yafi'i. Wannan littafin yana ƙoƙari ne ya gaya mana, da Allah wanda suke da dama za su iya downloading din shi, ka gani ma ban da hard copy, so za a iya downloading din shi online. Fi tariqi ila al-ulfati al-islamiyya yana ƙoƙari ne ya mahada mana sabil zuwa ya za a yi al'umman musulmi su koma zuwa ga ‘'yan uwantansu na asali, su kusanci juna, ‘'yan uwantan musulunci ya ɗaga sama, ya rinjayi dukkan ƙananan saɓanin da suke nan tsakanin al'umma, kuma su iya kyautata idarar saɓanin da ke tsakaninsu. Littafin ya yi matuƙan ƙayatar da ni. Kuma za mu riƙa karantawa, duk da ban saba karanta irin wannan littafan ba haka a wajen karatu, amma dai za mu gwada. Abin da ya sa ban saba ba, dan littafi ne kawai ba zan iya in ta bayani ba, domin zan ta ganin kaman ba buƙatan bayani, kila kuma al'umma na buƙata. Wato zan so karatun ya zama sart, amma duk da haka dai za mu yi ba sart ɗin ba, dan inda da hali ba sai na karanta baƙin ba, kawai in riƙa ba da farin, inda da hali. To amma ban nakalce shi yadda zan iya hakan ba. Ban nakalce shi yadda zan iya in ta ba da farin kawai ba baƙin ba. So za a yi haƙuri, zan karanta baƙin ko da shafi ɗaya, sai in bayanin abin da ya ƙunsa. Za mu fara da muƙaddima. Al-muqaddima. Ana cewa al-muqaddima, ana cewa al-muqaddama. Duk ɗaya ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin.
سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فقد ذكرت مجلة المجتمع الكويتية في عددها 90 بعد 700 أن ريتشارد مايشل، zai yi ban karanta sunan daidai ba، ذكر في خطابه لرئيس الخدمة السرية في المخابرات الأمريكية عدة توصيات لغزو المسلمين فكريا، وذكر من ضمن التوصيات تعميق الخلافات المذهبية والفرعية وتضخيمها في أذهانهم. لقد كانت سياسة الاستعمار في المسلمين ولا زالت هي فرق تسد، ولقد أفلح أعداء الإسلام في تفريق الأمة وفي تحقيق مخططاتهم، فلا يخفى على أحد ما آل إليه حال المسلمين من التفرق والتشرذم والتمزق والاختلاف والتناحر على كافة الأصعدة. فعلى الصعيد السياسي هناك أكثر من 50 دولة، كثير منها في خلافات ونزاعات، بل وتقوم أحيانا الحروب فيما بينها على أتفه الأسباب، وتلك دولة تتحالف مع دولة كافرة ضد دولة مسلمة، والآخر مع أخرى كافرة، وهكذا هو الأخرى مع أخرى كافرة. وعلى الصعيد الفكري هناك توجهات فكرية كثيرة مختلفة فيما بينها، وهناك جماعات دعوية كثيرة مختلفة، وهناك مذاهب عقدية وفقهية كثيرة كذلك. يصل الحال أحيانا ببعضهم إلى حد التكفير والاقتتال كما لا يخفى، وما شأن العراق عنا ببعيد. وعلى الصعيد الاجتماعي هناك في كثير من البلدان قبائل كثيرة متناحرة متدابرة وأحيانا متقاتلة. وعلى المستوى الأسري والشخصي نجد الاختلافات والخصومات على قدم وساق، تعرف ذلك بدخول أي قسم شرطة أو أي مبنى محكمة. Za mu tsaya hakan. Watan bayan ya yi bismillah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya ce wata majalla da ake ce Majallatul Mujtama'il Kuwaitiyya a adadinta na 790 ta faɗa cewa, ka san a ƙa'idan bayanan a intelligence community, irin intelligence agencies ɗin nan, sukan kai wani lokaci da ake tada su a matsayin sirri mai girma, ana wato suna tashi a classified, sai a zama wannan yanzu za a iya fitarwa saboda wasu dalilai. To wannan yana cikin irin wannan bayanan da sun kai wani lokaci an ga za a iya fitar da su, to sai aka fitar da shi. To a ciki an samu wani mutum da ake ce ma Richard Michael, ina zaton Michael ne ko dai makamancin haka, Richard Michael ina zato, a cikin wata wasiƙa da ya rubuta ma shugaban intelligence agency na America, ya rubuta mashi cewa, ya rubuta mashi wasu wasiyoyi, wasu shawarwari. Daga cikin wannan shawarwarin, ta yaya za a yaƙi al'umman musulmi, a raunana su, a hana su kataɓus, a hana su ci gaba, a ci gaba da mallakansu, a ci gaba da fasa su da watsa su, ana kwashe arzikinsu. To daga ciki ya ce, mu yi ƙoƙarin ƙara ƙarfafa saɓani na mazhaba, Shi'a, sunna, ɗariƙa, izala, izala, salafiya, kaza, kaza, saɓanin mazhaba, saɓanin fahimta, da saɓanin har a cikin furu, ƙazaya ma far'iyya, mazhaba wanda a ƙa'ida ba abin saɓani ba ne irin furu kamar malikiya, shafi'iyya, amma har ya kai ana faɗa tsakanin juna, ana ƙin auratayya tsakanin juna, ana jin kamar wani addini daban-daban ake yi. To a ƙarfafa wannan saɓanin duk yanda za a yi, a ƙarfafe shi. Wata himuwa kuma abu ƙarami mu mai da shi babba, a san duk yadda za a yi a kumbura saɓanin, a kaurara shi, a nuna ma mutane ai babban abu ne, kar kai wasa da wannan lamarin.
Kaman zaka gamu da tsinuwan Allah ko zaka rasa addinin kama in kai muwasala da ɗan uwanka musulmi. Ina fatan mun fahimta. To ai tafhimi, a girmama ƙananan abubuwa. Ina da gab da zan zo ɗin nan aka turo min wani clip, shi yasa ni makara wajen karatun nan. Na ɗaya daga cikin ƴan uwanmu yana magana irin wannan. Allah ya saka masa da alkhairi. Zan so a samu a saurara na Dr. Yusuf Sheikh Khalifa Ishaq Rabi, yana magana irin wannan. Zan so ƴan uwa su sami wannan clip ɗin da yake magana akan wannan saɓanin da yadda aka zakhama a tsakanin al'umma. Wato a bakhama shi a cikin kwakwalensu, ƙananan saɓani amma a girmama shi, mu riƙa jin cewa kamar mu da wani irin kawai tsakanin mu takobi ko bindiga. Allah ya kyauta. To shine ya iyakan maganan kenan nan, wato ai ta'amikin saɓani, a ƙara zurfin saɓanin da girman shi ta yadda kawai ba mu bashi. Ɗan uwanmu ne a musulunci da manzon Allah ya yi mana wasiyan kai ɗan uwan kai ne, ko shi da kai ƴan uwa ne. To wannan ƴan uwantan mu kakkarya ta, mu canza mata ma'ana. Kuma yawanci baya yuyuwa, ba yanda zaka yi da hadisin almuslimu akhul muslim, ba yanda zaka yi da ayan innamal mu'minuna ikhwa. Saboda haka mafi saukin yanda zaka yi ka ce ba musulmin ba ne, ko ba haka ba? Mafi saukin yadda zaka yi, tunda Allah ya riga ya faɗa innamal mu'minuna ikhwatun, ba ka da yanda zaka yi, fa aslihu baina akhawaykum. To mafi saukin yadda zaka yi sai ka ce ba musulmin ba ne. Allah ya kare mu. So Allah ya riga ya kulla wannan uwantan, duk yanda muka yi ba za mu iya warware ta ba. Duk yadda muka yi, sai dai mu san ranmu mu bar abin da Allah ya umurni da shi bi sarihi tanzil wa sahihi sunna. Ina fatan mun fahimta. Yace to laqad kana siyasatu, ya ce okay, siyasan masu mulkin mallaka, wato yana nufin Turawan yamma, siyasan su a cikin musulmi ta kasance tun a baya kuma har yanzu tana nan, siyasan farrik tasud, raba su kai mulki ka mallake su, raba kansu ka mallake su. Yace kuma makiyan musulunci sun yi nasara ƙwarai wajen rarraba al'umman musulmi. Yace kuma wannan ba zai buya ba da kuma haƙƙaƙa watan mukhattatat ɗinsu da suka shirya. Yace wannan kuma ba abin da zai buya ba ne irin rarrabuwan da ya faru tsakanin al'ummar musulmi. Sai ya ba da misalai na kaso kasan nau'o'in rabuwa. Yace a janibin siyasa za a ga yanzu akwai ƙasashe sun fi 50 wanda suke kiran kansu ƙasashen musulmi, amma adawan da ke tsakanin wata ƙasan musulmin da wata ƙasan musulmi ta yadda ta abuta da wata ƙasa kafira, kai ba wata ƙasa kafira ba, har ƙasan sahayina, Zionist, ƙasashen mashayan jini. Ya tabbata babu kokonto cewa wasu ƙasashen musulmi suna haɗa kai da su against wasu ƙasashen musulmi ‘yan uwansu. Kaga wannan raba kan, ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan a siyasance kenan, ai ya gama kai ƙololuwa ai. A ce da wanda zai yadda ya haɗa kai da Israel, da Isra'ila akan ‘yan uwan shi musulmi a yaƙe su. An ce wancan harin na farko ba na biyun ba. A missiles ne ko drones ko ma dai menene dai missiles da Iran ta harba cikin Isra'ila, waɗanda suka kakkaɓo, waɗanda ƙasashen musulmi suka kakkaɓo suka faɗo da su a yaƙin na farko, sun lillinka wanda Isra'ila da kanta ta yi nasarar su faɗo da su. Wato wanda ƙasashen musulmi wanda aka bi ta saman su da wanda suke makota suka dinga kaɓowa na Iran akan Isra'ila, kuma ba su kaɓo ko ƙwara ɗaya, ko ƙwara ɗaya na Isra'ila wanda ta harba Iran ba, ko ƙwara ɗaya ba a kaɓo ba, amma waɗanda aka sauko da su na Iran da ta harba wa hasbunallah hasbunallah wa ni'mal wakil. To dai wannan bayyanannen abu ne, bayyanannen abu ne, Allah ya kyauta. Suna zaƙi da gaba tsakaninsu akan mafi ƙanƙantan dalili, ala atfahi, mafi wulaƙanta, mafi ƙasƙantan dalili, sai ya zama dalilin yaƙi tsakaninsu da Allah ya kyauta. A lokacin da kuma suna nan suna ƙulla ƙawance da abuta da ƙasashe kafirai, mun ba da misali, wanda suke yaƙi da musulman suke, Allah ya kyauta. Wa ala sa'idil fikri, ya ce a mustawan kuma fikr, watan a ɓarayin ilimi kenan, a ilmance da sauransu, ya ce shi ma Akwai tawajjuhat, akwai tawajjuhat, wato akwai fahimce-fahimce daban-daban na ilimi. Akwai jama'at, watan jama'at, jama'o'a da yawa ga sunan, da mazhaboba, da aqaid, aƙidoji, da ƙungiyoyi, har yakan kai wa wani lokaci wani sashin suna kafirta wani sashi, wani sashi na kafirta wani sashi. Bal yakan wuce haka wani lokaci har ya kai ga wasu suna ɗaukan makami su yaƙi junansu, musulmi da musulmi suna yaƙi da junansu. Allah ya kyauta. Ya ce, ala sa'idil ijtima'i, a mustawa kuma na zamantakewa, shi ma ga ƙasashe mun rarraba, daular musulunci kwara ɗaya mun rarraba ta, ƙabilu, mun koma dangantaka tsakanin ƙabilu, wato wannan ba ƙabilan mu ba, alhali addinin musulunci ya haɗa mu, amma muna jin cewa wannan ba ƙabilan mu ba ne, wannan ba ƙabilan mu ba ne, wannan ba yaran mu ba ne, muna rigima tsakanin mu. Wasu ma ɗan yaran su wanda ba musulmi ba ya fi masu musulmin wani yare. Mun ƙaddamar da yare da ƙabilanci akan addini. Allah ya kyauta. Suna nan suna ta rikici tsakaninsu, suna yaƙi tsakaninsu, a ko ma ka gama families, wannan familin da wancan familin da sauransu. To haka dai tsakanin al'umma da junansu. Kamar yadda ya ce ba za mu riƙa wuce minti 10 ba insha Allah zuwa minti 15. Ya ce wannan yanayi ne wanda zuciya yake zubar da jini, wato yake tsatsagewa saboda shi, a ido yake kuka, a goshi yake tsatsagewa, yana zubar da wato yana zubar da, yana zufa, yana tsatsagewa. Ya ce kuma abin da wannan zai haifar babu kokonto shine rauni da rugujewan ƙarfin al'umman musulmi. Wannan abin da aka sami kai a ciki, saboda Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗa wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Sai ya ce wannan kuma shine ya ba da dama ga makiya musulmai suka sami daman wato taron dangi akan al'umman musulmi, suka sami daman a wato ta'addancin da suke yi akan al'umman musulmi. Za mu tsaya iya haka. Allah Ubangiji ya taimake mu, za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambaya. Kamar yadda na ce dai kullum za mu shafi ɗaya in Allah da har mu gama littafin, yana da yawa, ya kai shafi 300, amma a hankali a hankali Allah yadda za mu gama. Na, to malam, oh, to saraki tukuna sai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan kira da ake yi na haɗin kai, alhamdulillah, yan uwa almajirai suna amsar da'awar.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
To sauran waɗanda ba malamai ba, misali kamar ma'aikatanmu da kuma sauran 'yan kasuwa da masu kuɗi da dai jama'a haka, su kuma wani irin taro ne za a riƙa haɗa musu saboda su gane cewa ba malaman ne kaɗai ake buƙata su haɗa kai ba, ana buƙatar 'yan uwa musulmai ne gaba ɗaya su haɗa kai?
Na, to alhamdulillah, wato dai abin da nake so mu gane da farko dai yana cikin abin da ya kamata kullum mu yi ta maimaitawa. Mutane suna ganin kaman wannan sada din ne yanzu na magana haɗin kai, haɗin kai kaman wani sabon kira ne. Ba wani sabo ba ne, duk malaman mu, duk bayan Allah, duk magabata abin da suka yi ta kira zuwa gare shi kenan. Abin da suka rayu suka koma ga Allah akan shi kenan, wanda suke raye abin da suke kai kenan. A wannan kenan. Dan haka a malamai insha Allah za su ci gaba da jan hannun sauran al'umma da nuna masu abin da ya kamata. Za a ci gaba da promoting. Dama bari muka yi muka sa ido, halshen rarrabuwa ya fi ƙarfi, ya fi kuwa, ya fi ƙara a cikin al'umma. To amma yanzu ƙoƙarin da muke yi, harshen gyara da haɗawa ya zama shi ya fi ƙara a kan harshen rabawa. Kuma in Allah ya da Allah zai mana. In Allah da muna ganin nasara sosai da gaske, sosai da gaske. Daga cikin ma alaman ganin nasarar ne wannan tasowan da wasu suka yi. Dan ni kafila wacce take gudunmuwanta cikin wannan aikin ɗan ƙarami ne, ni kafilar na ɗauka kawai wani abu ne na ɗan yan wasu almajirai dai su ɗan riƙa taya al'umma ɗan aikin da ita al'umma ba ta yi, ba ta ɗan aka ɗan bari janibin da aka bari su ɗan riƙa ciccikewa. Ni wallahi yadda aka kai kafilar ni ban kai ta ba, ni ban ɗauka ta kai haka ba.
Amma yanzu na gane ta kai, don haka ni ma yanzu zan zama memban kafila, za a bani ID card, za mu shiga mu ma mu ci gaba da aikin tare. Gaskiya ban zaci aikinta ya kai haka, ban zaci matsayinta ya kai haka ba. To ita ɗaya ce kawai daga cikin tools na wannan aikin, amma tools ɗin suna nan ɗaruruwa, ɗaruruwa. To amma kuma in Allah da za a yi nasara, muna ganin alamar nasara daga dukkan ɓangarora. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, ba mu da kokonto cikin nasara ɗin. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wani ne tambaye ni sosai, na rasa amsar da zan bayar, wai kamar canja suna da mata suke idan suka yi aure zuwa sunayen mazansu. To ya hukunci yake?
Ina wato mace ta canza suna, da sunanta Zainab Abdullahi, sunan mahaifinta, ta yi aure sai ta maida Zainab Abdulrahman. To ba abin da ya fi dacewa ba ne, illan haka ma idan da dalili zai sa ta rabu da Abdulrahman, sai ta je ta wahalan kuma ƙara caccanza documents. Suna ta bar sunanta da sunan mahaifinta shine daidai, amma baya cikin irin wancan abin da Qur'ani ya gaya mana, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fi ma aqtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum inna Allah kana ghafurur rahima. Baya cikin wannan.
Na'am, na'am.
Baya ciki shi wannan, wato kawai jinginawa ne, ba kiran kai ba, ta ce Zainab bintu Abdurrahman ba ne.
Na'am.
Eh, saboda haka ba cikin wancan tahdidin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce da ya girmama girman laifin mutumin da ya jingina zuwa ga wani mahaifinsa. Ana nufin jinginan nan ke ce shi ɗan wane ne, ya mai da kansa ɗan wannan ɗin, amma dan kaman kawai jingina na cewa wani baffan ka ne shine baban familin ku, sai duk kuna biyarin sunansa, ko kakanku sai kuna biyarin sunansa, ba irin wannan ake nufi ba. Ko mai gida tana biyarin sunanta amma ba ce ita ƴarsa ba ce, amma dai ba abin da ya dace ba ne. Abin da ya dace, wannan al'ada ne kawai na Turawa mutanen mu suka ɗauka, baya cikin tsarin tarbiyyar musulunci ko al'adun musulmai.
Na a karatunmu na yau karam kula an ce ummul walad kuma za ta biya ma ‘ya'yanta, kuma ‘ya'yantan dama ba ahrar ba ne, sannan idan mutum ya
A ba ahrar ba ne, ba ahrar ba ne. Muna magana kila hankalinka na can wajen shanunka ne ake a ba ahrar ba ne. Muna maganan shi kan shi mai gidanta ai bawa ne aka yi mukataba da shi. A mazhaban Malikiya da yake ganin bawa ma zai iya mallaka, to sai shi bawan yana da ‘'ya'ya. Kaga da shi da ‘'ya'yansa ai duk bayan mai gidan nasu ne ko? Inda ‘'ya'ya suna bin uba ne a rikku da ataka ko?
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am, na'am.
To saboda haka sai ya zama baban su ma dama ba ne, shi kawo maganar mukataba.
Na'am. To yi muka
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na'am, akramakallah.
Akramakallah, kamar in mukatab ya gagara biya.
Na'am.
So zai koma riƙu, za a mayar masa da abin da ya biya na farko?
Abin da ya biya kuma ya riga ya wuce.
Wayyo.
Ya ce wai. Abin da ya biya ya riga ya tafi. Ba abin da za a mayar masa. Na'am, akramakallah.
Ba tambaya bane dama, batun littafi da aka sa ne, Fi Tariq ila Ulfa. Da ce mun yi sharing din shi a page, a platform ɗinmu, duk wanda yake so zai iya cirewa ta wurin. Dan ina zaton yana ɗan wahalar samuwa, kamar ma ba a samun shi nan.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma wani ma mai neman dan abu ai zai iya ma yayi dan printing din, ya dan fitar da ko da rabi ne, ba duka ba, ko shafi 100 ne ko shafi 50 ne, ya fansar da dan sami da ma ka yi delete a inda kai sharing ɗin, ka bar su su fansa. Gaskiya sai a sami wani sai ya dan yi printing sai ya kawo, sai mutane su dan riƙa fansa a hannun shi, kaga an samu mashi sana'a ai ko? Now, a gaskiya kai delete. Ka bar su su fansa. To amma dai wanda ya samu ya samu. Shi ma wanda zai yin ya fansar din bai zai, shi ma Allah zai bashi nashi rabon. Na'am.
Assalamu alaikum.
To bayan shi, oh, har ka karɓa, to bismillah.
Na'am, alhamdulillah. Tambayan akan matsayin musulunci akan bankruptcy. Idan mutum yana ana bin shi bashi kuma Ya ka, na'am, na'am.
sai iflasi. To matsayin musulunci shine in aka karɓe duk abin da yake da shi, ragowan ya riga zama hadar, ba yanda za a yi, shikenan an yafe ragowan. Amma sai an karɓe komai da komai fa, komai da komai. In yana da gida sai an karɓa, in yana da mota sai an karɓa, in yana da tufafi ma da za a iya kaiwa kasuwa duk sai an karɓa, bashi da ɗaya. An fahimce ni? Waya sai an karɓa, komai, duk wani abu da ke da value sai an karɓa. To ana bin shi naira 1 billion ne misali, sai aka karɓi komai da komai nashi, aka bar shi da iyaka rigan jikinsa da kila wajen da zai kwanta, kuma ya zama duk da haka abin da aka karɓa miliyan 100 ne, to miliyan 900 sun riga sun tafi. Wannan sai in duk an rasa yanda za a yi ya biya, ba hanyar da za a bashi dama ya kawo a hankali, duk dai an bi hanyoyi, to in ya zama cewa za a yi mashi hajr, to sai an karɓi komai da komai nasa. Amma in aka karɓa, to shikenan sun zo suna da matsayin wancan kuɗin da ake bi, su kuma wanda suke bin shi za a raba musu gwargwadon ansiba ɗinsu.
Na Maulana.
Na.
Game da wanda yake bin bashin waɗanda ya ‘yanta, sai mutumin da aka ‘yanta ya rasu ya bar matarsa da ‘ya'yansa, sai zamana shi wanda za su ba wa kuɗin shi kuma ya rasu, misali bai da kuma wanda zai gaje shi, ya za su yi da kuɗin in sun samu?
Baitul malil muslimi.
Na'am, na'am.
Kuɗin zai tafi baitul mal.
Na'am.
Eh, zai tafi baitul mal. Ai shi ka ka'idan gado yana da dukiya, in ba magada su wane, in ba su wane su wane, haka har zuwa dai ya koma baitul mal.
Na'am, Maulana, game da ƙoƙarin haɗin kai,
Na'am.
Wani shawara za a ba wa mutanen da suke jin cewa mu ya kamata mu yi ba ku ba?
Ku ya kamata ku yi?
Eh, waɗanda suke jin cewa ba ku ya kamata ku yi ba, su ya kamata su yi.
A'a, dukan mu tare ya kamata mu yi, da mu da su duka. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Eh, dukan mu tare za mu yi. Na'am, na'am, bari a kawo abin magana saboda ana recording ne. Eh, bismillah bashi.
Na, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Misali kamar maganar bashin da ka faɗa.
Na.
In mutum yana da hanyar da zai nema ya riƙa bayarwa, a masa uzuri ya ci gaba da nema yana kawo har ranar da zai biya bashin gaba.
Idan shari'a ta yarda da haka, idan shari'a, ai da ma sai duk an rasa kowace hanya. Nema a riƙa kawowa ɗaya daga cikin hanyoyi ne da ba za a kai zuwa ga hajir ba in akwai su. In an san yana da hanyar da zai biya nema ya kawo, definitely ya nema ya kawo, shi yafi maslaha ai. Sai dai in an rasa yanda za a yi, an neman an rasa. Ai in ka ji an ce an yi iflas, an ma mutum wannan hajir ɗin da aka yi magana, bankruptcy, ai ya zama gaba ɗaya babu kowace irin hanya ne. Ina fata an fahimta.
Allah ka mana.
Na.
Allah ka mana, Allah ka tsare mu.
Amin. Na'am, to kai sai ka zama na ƙarshe saboda lokacin sallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wata matsala ce guda biyu nake son Maulana a warware min ita. Game da mutum ne sallar ayin sallar ya zo zai zo sallar asuba sai raka'atul fajri a gida.
Sai mene?
Sai raka'atul fajri a gida. To idan ya zo masallaci zai iya yin tahiyatul masjid koko?
Ko ba zai yi ba?
Ko ba zai yi ba. Sai kuma matsala ta biyu. Idan an gama sallar asuba mutum bai samu tahiyan
Wannan duk matsalolin mazhaba ne, matsalan saɓani ne na Malikiya da wasu mazhabobi. Wasu malamai suna ganin in ka tsakanin rakatai alfajr, kamar yadda hadisi ya zo, babu wata sallah tsakanin rakatai alfajr da sallan asuba. To amma shin tahiyatul masjidi fala yajlis hatta yusalli rak'atai, shin ya shiga cikin nan ko bai shiga ba? A wajen malaman Malikiya ya shiga, wajen wasu malamai bai shiga ba, yana da hukuncinsa daban ne. Haka kuma shi ma nafila bayan ko rakatai alfajri bayan sallar asuba, wajen malaman Malikiya ba za a yi ba saboda la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shamsu. Wajen wasu malamai za a yi saboda hadisin wancan mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana yi. In Allah ya yarda gobe zan ƙara bayani. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.